Idan dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku rahotanni daban-daban akan yadda ake amfani da wasu daga cikin matasa wurin aikata ta'addanci, musamman a wurare daban-daban da ake gudanar da kamfen-kamfen na siyasa da za a yi, da kuma illolin wannan ta'addanci da suke yi. To a wannan karan rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano ne suka yi nasarar damƙo wasu 'yan matasa mutum 61 waɗanda aka kama su da makamai kala-kala a daidai lokacin da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ke gudanar da kamfen ɗinsa a jihar Kano. To shirin Gari Ya Waye mu ma mun yi nasarar garzayawa jihar Kano ɗin, ga kuma yadda muka zanta da wasu daga cikin waɗannan matasa.
Eh, ina shan wiwi ne sai ɗan korin ya samu.
Me sunanka?
Suna Ibrahim Adamu.
Shekaru?
Shekara ta 25.
Unguwa?
Hoto da can unguwar Bayis.
A da ƙarfi mana.
Shafiu Lawan.
Unguwa?
A Doguwa Local Government Birji.
Shekaru?
28.
Me da me kake sha?
Ina shan sigari.
Suna?
Musuddin Muhammad.
Oga da gai kaka da gemu.
Musuddin Muhammad.
Da me da me kake sha?
Ba ko ba wani yanke sha.
Unguwa?
Malika Garu.
Eh?
Malika.
Da me aka maka?
Karfe ne.
To kai kuma me ka ƙarfe gunka?
Taron siyasa.
To.
To daga bisani ne muka ji ta bakin mai magana da yawun 'yan sandan na jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya mana ƙarin bayani game da wannan babban nasara da suka samu.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM NIPS FDC CFR, waɗannan matasa da kuke gani su 61. Dama tun da aka fara wato wannan kamfen na siyasa, mun ja hankalinsu akan cewa kada fa wani ya kuskure ce zai fito wajen kamfen da makamai. Haka zalika kwamishinan 'yan sanda ya ci gaba da zama da duk kowane ɓangare na al'umma, kuma musamman shugabannin jam'iyyu sun ɗauki alkawarin jan magoya bayan su su ja hankalinsu. To an yi taro wato a stadium, a Sani Abacha Stadium Ƙofar Mata, wanda dama mun ja hankalin al'umma kan cewa duk wanda fa ya fito wai da sunan siyasa zai ce zai shigo ya yi daba ko ya yi ƙwace, musamman da makamai da kayan maye, to fa kwamishinan 'yan sanda ya baza jami'an tsaro, duk wanda ya fito fa za a kama shi. A jiya ɗin nan, wato ranar 4 ga wata, ranar da aka fara wannan taron, mun fita domin tabbatar da tsaro, sai muka kama waɗannan da kuke gani. Mafi yawancinsu mun kama su da wato karafuna, sauran kuma da sauran kayan maye, wanda bayan an kama su sun kasa ba da kyakkyawan jawabi. Yawanci dama da inda aka ce akwai taro irin wannan gayya soɗi suna nan. A dama mun samu rahoto akwai faɗan daba da aka yi a unguwar Dala, kuma mun samu rahoto akan cewa za su ƙara fitowa wato a wannan rana su shigo cikin mutane. To ga su dai mun samu nasarar kama su, kuma dukansu da kuke gani an kama su ne a wannan rana. Sun so su fake da wannan taro wato a yi wa mutane ƙwace da sauran dai wato laifukan da ake aikatawa. Mun kama su da makamai daban-daban, ga su nan daban-daban, ga su nan, ga su nan. To a ga su dai gaba ɗaya, wanda kuma kamar yadda na gaya muku yanzu haka dai suna babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Kuma kamar yadda kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni, yanzu haka zan ce kusan bincike ya kammala. Kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni gaba ɗayansu za a gurfanar da su a kotu mai lamba 58 da ke No Man's Land a nan jihar Kano. Alhamdulillahi, muna godiya ga al'ummar jihar Kano da suka yi ba mu haɗin kai, musamman waɗanda da suka ga fitowar waɗannan sun gansu ɗaya biyu a cikin mutane suka sanar da mu, wato muka kama su. Insha Allahu haka za mu ci gaba. Duk wanda ya fito da sigar an ce an fito siyasa ya ce zai fito da wani kayan maye ko wani kaya irin wannan, ya ce zai fito ya yi wa mutane ta'addanci, to ko shakka babu za mu yi maganinsa, za mu kama, mu bincika, mu gurfanar a gaban kotu. Sannan muna ƙara jan hankali da kuma jan kunne, duk wanda ya fito fa ya ce wai ba za a zauna lafiya ba, zai fake da taron siyasa ko wani taro na al'umma, ya ce zai fito irin wannan harka ta daba ko kwacen waya ko ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, to ko shakka babu fa za mu yi abin da ya kamata na tabbatar da tsaro a zaman lafiya.
To matasa dai su ne ƙashin bayan al'umma. A duk inda aka ce matasan sun gyaru, ana sa ran al'umma sun gyaru. In kuma matasa sun ɓaci, ana sa ran al'umman sun ɓaci. Da fatan dai matasa a duk inda kuke za ku zamanto nagari domin a yi alfahari da ku. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.
Gari ya waye.